Ƙasa ce mai asali, alfahari zan yi da ƙasata. Addu'a ginshiki na mumini, mu roƙi Rabbi ya tsare ƙasata. Mu haɗe kai mu gina kanmu da kanmu, kar da a ba mu rata. Mu riƙe addu'ar ganin ci gabanmu, ni kun ji manufata. Na kira gare ku 'ya'yan ƙasarmu, kowa ya ɗaga hannu. Haƙuri za ku yi mu zam tsintsiya mai maɗauri guda ɗaya babba.
Jama'a, 'yan uwa, mutanen Ɗan Katsari da mutanen Dogon Dutse gaba ɗaya, maza da mata da suka halarci wannan taron, ina so da sunana da sunan jama'a da suke tare da ni cikin wannan tahiyar, in muku sahihiyar godiya da wannan babban taro na gangami da kuka shirya mumu. Mun yi farin cikin wannan tarbe mai armashi, inda kowannenku ya bar aikin da yake yi a wannan lokacin na kaka ya zo nan don ya mumu marhabin. Mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Babu shaidar ban girma da za a yi mumu da za ta kai wannan ɗaukakan na ku taru haka gaba ɗaya ku zo ku gaida mu. Na ji daɗi, na yi farin ciki, ina muku godiya, kuma ina fatan Allah ya maida kowannenku gida lahiya bayan da muka ƙare wannan taron. Jama'a, na zo ziyara, na kawo rangadi ƙasar Doso. Wakilanmu na jiha suka mamu tsarin aiki, inda muka yada zango garin Gaya shekaran jiya don mu lura da rayuwar jama'a dangane da irin aiki da muke cikin ƙasa. Jiya kuma muka yada zango garin Tsibiri, shi ma inda akwai abubuwan da ya kamata mu kula. Yau tsarin da suka mumu shine ya kawo mu Dogon Dutse, kuma a cikin Dogon Dutse musamman nan Ɗan Katsari. Abin da ya sa muka zo nan Ɗan Katsari shine irin matsala ta ƙarancin tsaro wanda mun san ta dame ku, musamman gari kamar Babban Tafki da sauran garuruka na iyaka da Najeriya. Lalle mun san da wayannan watannin da suka gabata sun fuskanci matsala ta musamman wanda ba mu san irinta ba a da, ta 'yan ta'adda, barayi, mutane masu marasa alheri su zo gari wajen mutane masu ƙaramin ƙarhi su cafke mutum, su je su riƙe shi cikin itatuwa na wannan kurmin nan na Tagimba a ƙasa Sokoto. Kuma su ce a kawo musu kuɗi, su da ba su yi aikin komi ba, su da yake la'anantattu ne, ba musulmi ne ba, su riƙe mutum, su sa iyayen shi, su sa 'yan uwan shi cikin halin ruɗani, dole sai ya kuɗin da bai mallaka ba, sa'an nan su sake shi. To mun zo ne don mu ce muku mun san da wannan zaman mai maras daɗi da wa'annan 'yan uwan namu na iyaka suka fuskanta. Wajibi ne mu zo don mu kawo musu goyon bayanmu, Da cewa a matsayinmu na masu ƙasa muna da sanin irin wannan abun da yake wakana. A ƙasanmu mun ɗauki matakai wanda kowa shaida, wanda ba sa ba ma irin waɗannan mutane dama na su ɗauki mutum su je su riƙe shi ƙasar Nijar kuma su ce sai an biya su fansa sa'an nan za su sake shi. A ƙasanmu hakan bai wakana ba, kuma hal abada insha Allah da yardan Allah ba zai wakana ba. Amma da yake yau ku kuna fama da wannan matsalar, muka zo bayan da mu ce muku mun san da abin da ake ciki, za mu ɗauki matakai waɗanda za su kawo sauƙi cikin zamanku duk da akwai wannan matsalar. Jiya da maraice bayan da na zo daga tsibiri, na samu taro da jami'an tsaro waɗanda suka kula da tsaro cikin wannan jiha ta Doso. Mun tattauna akan irin matsalolin da kowace gunduma take fuskanta. Abin da aka gaya mumu kuma abin da muka riga ya yi mun sani shine ƙasar Dogon Dutse ta damu da matsalan ta'addanci ta fanni biyu, karkarar Dogon Ƙirya da Sukukutan Hamma da Matankari. Abin da ya dame su, 'yan ta'adda masu amfani da makamai sukan zauwa gari su tilasta ma mutane sai sun biya su abin da suke ce ma zakka ƙarya, suna ƙwace. Duk inda gari yake da nisa suke zauwa, suke ba da tsoro, kuma suke tilasta mutane su ba su kuɗi. Wannan abin ina so in ce muku uwa, mu ma ya dame mu kamar yadda ku ya dame ku, kuma za mu iyakan ƙoƙari don mu magance mishi insha Allahu. Matakin da muka ɗauka shine za mu farawa da aza escadron na Garde Nationale a garin Dogon Ƙirya ba tare da ɓata lokaci ba insha Allahu. Za mu kawo su, za mu ba su kayan aiki, za su aiki Dogon Ƙirya da Sukukutan ha lokacin da Allah ya sa muka samu mutane muka kawo su Sukukutan. Shi ba za mu yi shi yau ba, amma insha Allahu cikin watanni da suke gabanmu, duk ran da muka samu dama za mu kawo escadron shi ma na Garde Nationale a Sukukutan, amma yanzu da Dogon Ƙirya za mu fara ba tare da ɓata lokaci ba insha Allahu. Mun yi imani umarnin da za mu bada za su taimaka, kuma waɗannan mutanen, yaran da za mu kawo, mu ɗaura musu nauyin kula da tsaron jama'a wannan yankin na arewa mai iyaka da Abala da Bagaruwa, za su yi aikinsu kuma zai yi tasiri da yardan Allah. Fanni na biyu shine abin da ku nan Ɗan Katsari kuka damu da shi. Lalle muna da escadron na gendarmerie kuma suna aiki daidai gwargwado. Ina so in yi amfani da wannan dama na in jinjina musu sabilin aikin da suke yi. Sai dai abin da muka sani, duk da yake suna da mota fiye da 10, a yadda muka yi nazari, adadin mota 11 ko 12 bai isa ba. Mutanen suna da yawa, alhamdulillah, muna da mutum wajen 180 nan Ɗan Katsari, jandarma 180, adadin nasu ya isa, amma kayan aiki mota 11 ba su isa ba. Za mu ƙara yawan motoci, za mu ƙara musu makamai.
Kuma za su yi aiki ta yanda wannan abun mu samu sauƙin shi. Kenan matakin ne da muka ɗauka. Wannan babban abu ne da ya dame ku. Na shurari maire ɗazu da ya magana a madadinku, ya mumu zancen sauran bukatunku wanda suka shahi ilimi, suka shafi kiwon lahiya, suka shafi aikin gona da kiwo, suka shafi matsalar ruwa da matsalar lantarki. Monsieur le maire da ya yi magana tashi ya ce a ƙasar nan Ɗan Katsari, a commune ta Ɗan Katsari, garin Ɗan Katsari ne kaɗai inda akwai wutan lantarki. To, insha Allahu za ni duba wannan bukatan da ya gabatar, kuma da yardan Allah za mu shafe muku hawaye, za mu sa gari da yawa nan commune ta Ɗan Katsari a kawo musu wutan lantarki, insha Allahu. Za mu kula da duk sauran bukatu. Ya yi zancen classe da ake amfani da su, cewa ya yi mahi yawansu duka gidaje ne na kara. Mu ma mun san da gidajen kara ba su cika zama gidaje inda za a yi ba da ilimi wanda kuma zai inganci. Shi yasa ɗazu na gaya ma mutanen Tsibiri, ina cikin neman kuɗin da za ni classe na siminti 36,000, insha Allahu. Kuma na yi imani za ni same su. Duk inda muke da classe ta kara, za mu yi ta ta siminti, insha Allahu. Wannan babban niyya ta ce, domin na yi imani ƙasa ba ta ci gaba in ba ta inganci ilimi ba, inda ba ta haɓakar da ilimi ba. Ilimi kuma ba zai samu in ana cikin irin kilasosin da yau mahi yawan wurare muke amfani da su. Monsieur le maire ya yi zancen hanya inda ya kamata a ma jama'a domin sufuri, domin rayuwarsu, duka zancen likita da sauran, insha Allahu za mu yi abin da ya dace mu ma jama'a daidai gwargwado. Jama'a 'yan uwa mutanen Dogon Dutse, jama'a 'yan uwa mutanen Ɗan Katsari, mun kawo muku wannan ziyara ta zumunci domin mu nuna muku cewa ku mutanen Ɗan Katsari, wannan matsalar taku wadda ta dame ku, mun san da ita. Mun zo ne mu kawo muku goyon baya, amma ba ta baki kaɗai ba. Insha Allahu za mu ɗauki matakai kuma za ni kula ni da kaina. Allah ya ba mu sa'a. Na gode muku.
Shugaba gare mu kuma ɗan ƙasar mu, ya zama uba ga kowa, don haka mu ma mu bi shi daɗi da ciyo, shi ne gare mu ‘yan uwa. Mu yi addu'a gare shi, Rabbi ya ba shi haƙƙin kare duka ‘yan ƙasa.